Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 27 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta nuna takaicinta bisa kalaman da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya yi akan shugaban ƙasa Bola Tinubu da mai magana da yawun shugaban ƙasa kan ya wato kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan Dr. Ejimo ne ya bayyana hakan a lokacin da yake mayar da martani ga kalaman El-Rufai. Ya ce El-Rufai mutum ne mai son zuciya da bai samu cikar burinsa ba na wato na gaza yin son kai a cikin gwamnatin shugaba Tinubu. A nan kuma jam'iyyar APC reshen jihar Rivers ta ce 'yan majalisar dokokin jihar 27 ƙarƙashin jagorancin Maintain ba 'ya'yan jam'iyyar ba ne. Shugaban jam'iyyar na jihar Chief Tony Okota ne ya bayyana hakan a jiya Talata a yayin ganawa da manema labarai. Ya ce jam'iyyar su ta APC ta tabbatar da cewa 'yan majalisar waɗanda ake zargi sun sauya sheƙa ne daga jam'iyyar ta PDP, ba su koma cikin jam'iyyar su ta APC ba kamar yadda rahotanni ke nunawa. A nan ma jam'iyyar NNPP ta ƙasa ta yi watsi da dakatarwar da jam'iyyar a jihar Kano ta yi wa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da wasu 'yan majalisar tarayya uku daga cikinta. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Dr. Ogbonni Olaposi ne ya bayyana hakan a jiya Talata. A martaninsa kan dakatarwar da aka yi wa 'yan majalisar, ya ce jam'iyyar ta yi hakan ne domin taɓa wato domin ɓata mata suna. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana cewa tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka da kashi 3.84 cikin ɗari a zango na huɗu na shekarar 2024 da ta gabata. A rahoton da NBS ta fitar a jiya Talata, ta ce ƙaruwar tattalin arziki ya wuce da kashi 3.46 da aka samu a zango na uku na shekarar ta 2024. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane huɗu tare da yin garkuwa da mutane da dama a wasu hare-hare da suka kai wasu wato yankuna a jihar Zamfara. Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ne ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a jiya Talata. Ya ce daga cikin waɗanda 'yan bindigar suka hallaka ciki har da yara biyu. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa.